Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 9 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, da kenan tana ci gaba da fuskantar matsaloli nan da can a sassa daban-daban na cikinta. Tun bayan da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarke waɗanda ba su ji ba su gani, su ba abin da ya sha musu kai sai zancen ɗiyansa ko matansu. Suka gama suka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Dalilin kenan da suke ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi Musa Tchangari na Alternative Espace Citoyen, Alasan Intanikar, da kuma minista Hamma Adamu Sule, wanda zancen nan da ake ba shi ba har gami da mai ɗakin shi suna nan suna yi mata bita da kulli ta hanyar yawo da hankalinta inda sun riƙe mata fasfor. Alhali wannan baiwar Allah tana fama da rashin lahiya, tana buƙatar ta je ta samu lahiya ga jikinta. Da kuma sauran 'yan gwagwarmaya da su ma ake ci gaba da garkuwa da su a sassa daban-daban, hatta da tsohin abokanansu su ma suna nan suna ci gaba da yin garkuwa da su. Misali mai ƙayatarwa, tsohon ministan kalanzir Muhammadu Barke. Har zancen nan da ake ba a da masaniya takamaimai da rai ko ba rai, saboda hatta ɗiyan shi ko matan shi babu wanda ke da labarin shi. Amma duk da haka waɗanga mutane da suke ci gaba da yin garkuwa da ƙasarmu ba abin da ya sha musu kai, duk da kasancewar lamarin tsaro yana ci gaba da yin ƙamari nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Ko a ranar 5 ga watan Mayun nan da muke ciki, wani abin asha ya faru cikin gundumar Ayorou bayan da wata motar jami'an tsaro FDS tabbaro barikin sojoji da ake kira da suna Tabareybarey mai nisan kilomita 6 da birnin Ayorou. Akan hanyar ta 'yan ta'adda suka yi mata ƙofar rago, abin da ya yi sanadiyar rasuwar jami'in tsaro FDS. A jihar Diffa, 'yan ta'adda ga ƙarƙashin ƙungiyar nan ta ISWAP sun yi gigin kawo wani harin ta'addanci inda suka farma barikin 'yan sanda da ke wata anguwa ta birnin Difa da ake kira da suna Karce Festival. Harin da ya yi sanadiyar rasuwar jami'in 'yan sanda guda. Idan aka komo cikin jihar Dosso, nan ne al'amarin ya yi kamari matuƙa. A shekaran jiya, 'yan ta'adda sun aiwatar da wani mummunan karan aiki sakamakon ƙofar rago har sau biyu da suka yi ma jami'an tsaro FDS kinmu tsakanin Dogon Kirya da Bagaruwa, arewaci na Dogon Dutse. Lokacin faruwar abin an kaɗa ƙararrawar cewa mun yi asarar rayuwar jami'in na Garde Nationale gami da jandarmomi da yawansu ya kai guda takwas, yayin da aka ce 16 ba su amsa kira sam sam sam. An tahi da mota guda uku. Jami'an tsaro FDS kin da ke sintiri a wannan yanki yawan motocin su 10 ne, su kuma adadin su 67 ne. Bayan an gudanar da larwai da ake kira da suna ratissage, aka sake gano wasu gawarwaki na jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai 14. Sannan a hankali adadin ya yi ta karuwa. Yanzu dai zancen nan da ake, a cewar majiya ta kusa da tsaro, jami'an tsaro FDS kin da muka yi asarar rayuwarsu yawansu ya kai 37, yayin da wasu suka jikkata. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari, ya ba mu hankuri da dangana, ya kawo kwanciyar hankali gami da sa'ida da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya yi mana maganin duk wani kowata da aka gama kai da shi ake aiwatar da wannan aiki. Kai hatta waɗanda suka yi sanadiyar kunnuwar wutar fitina cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Wannan mummunan hari na ta'addanci Da ya faru a cikin gundumar Dogon Dutse ya tayar da hankalin al'umma, saboda har da wata ƙungiya da ake kira da suna Forum Arewa Zumunci ta fitar da wata sanarwa bayan da ta ce ta daɗe tana kaɗa ƙaraurawa, tana jan hankali, tana ƙarawa a kan cewa babu lahiya cikin yankin nan na Dogon Dutse da kewaye. Sace-sacen busashe, amsar zakka ya yi ƙamari a wannan yanki, amma hakan bai hana ma 'yan ta'adda ci gaba da aiwatar da karan aikinsu sai da irin wadda ta faru. Bayan kwaruwar wannan karan aiki, jiya mun ga bayyanar wata sanarwa daga ofishin ministan ciki gida wacce take cewa daga jiya a yi ƙoƙari a ɗauki matakin dakatar da amfani da motuna a yankuna na Dogon Dutse da suka hada da Kirya da dai sauransu har zuwa wajejen Junju. To anya wannan mataki na hana amfani da motuna shi za ya maganin al'amarin, ganin cewa a yankuna irin su Bagaruwa, Bazazzaga, Bazaga da dai sauransu, sassa daban-daban na Konni departament, an ɗauki makamancin wannan mataki, amma hakan bai hana ma 'yan ta'adda ci gaba da washagale wallansu ba, saman motuna suna ƙarawa, abin da a cewar mazamana waɗannan yankuna matakin ƙara ma 'yan ta'adda ƙarfi ɗaya yayi, saboda ko busashe suka zo suka sata na mutane babu yadda za a yi a kwarare su, sannan kuma daman su moto shine suke amfani da shi wajen sana'o'i da kuma kawar da marasa lafiya. Muryoyi sun fara tashi kamar irin yadda aka yi ta gani suna tashi a wajejen Abala, Hulinge, Sanam da dai sauransu, na cewa hana zarga-zarga da motunan nan ƙara ma 'yan ta'adda ƙarfi ɗaya aka yi, saboda duk da an hana matakin amfani da mashin ko kuma moto, hasali ma hare-haren ma sai ƙara ƙamari suka yi. Yanzu abin da kenan yana tayar da hankalin al'umma. Kai gubernar kin Doso ganau ne ba shiyo ba, kai shaida ne. Kuma Cani na waɗan mutanen Tukunus, kasancewar mutane sun ce in bar cewa na maɗan mutanen Tukunus mai harkoki na tsakanina da kai da kai da ka zame ma cilas. To na waɗan mutanen Tukunus, in har kana da ƙarfin iko, kamaci gubernar kin Doso ya gaya maka gaskiya. Bayan ya dawo daga zana'izar jami'an tsaro FDS kinmu da suka kwanta hannun dama da aka turbuɗe su Dogon Dutse, me ya gani da idon shi? Wani mataki aka ɗauka? Shin ya sanar da ku, ya ba ku labari, ko kuma a'a bushibe ne? To in gubernar bai gaya maka ba ne, amma ci sauran mutanen da ke cikin tawagashi sun gani sun shaida. Gubernar sai da ya dakata ya tsaya cak, sai da 'yan ta'adda suka yi da wucewa bisa motunansu, sannan shi ya samu ya wuce. Alamar da ke nuna cewa lalle al'amarin ya yi kamari. Ko da yake Cani na waɗan mutanen Tukunus, babu matakin da ka iya ɗauka, kasancewar kai da kanka prisonnier ne, ka zama otage, ka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kai ma sojoji sun yi garkuwa da kai, saboda baka iya zuwa nan da can, ballantana ka san menene gaskiyar abin da kenan yana kwaruwa yana karawa. Kuma magana ce ta Allah, babu yadda za a yi a yi zalunci a samu galaba. In shekara 1000 za a yi Cani, sai dai ka dawwama cikin ɗaki, babu abin da ka iya yi, kasancewar baka zo bisa hanyar gaskiya ba. Cin amana ka yi Cani, zamba cikin aminci ce ka yi. Hanya guda ce, sai ka yarda ka amince cewa ka zalunci kanka da kanka, ka zalunci ƙasarmu gami da al'ummata, ka nemi gafara ga sarki Allah, kuma sannan ka nemi yahiya ga wanda ka zalunta. Duk wani kwamfulo da za ku yi, wallahi Cani aikin banza ne. Dibayan da ka kwance kalar da ƙasa, ka zubda mata kima da mutuncinta. Coopération militaire kun yi da Rasha, su zanki ba ku renseignement suna karawa. Ina gari ya waye? Yanzu gashi da rana kiri-kiri ana cewa ita ma Rasha kun dakatar da ita, saboda ita ma al'amarinta ba aikuwar da ido. Kuka ce kun koma da Turkiya, yanzu ita ma an ce an lalace da ita. Aka koma aka ce za a koma da Maroko, wasu suka ce a'a, ai Maroko allié principal ne na ƙasar Faransa, don haka maganar ma a kulla alaka ta renseignement da su bata mata su ba. Yanzu gashi a makabci, a kwarmci, sai kwadamniya kuke kuna karawa. Yanzu abin da kuka aiwatar shekaran jiya cikin garin Yamai ƙarƙashin ma'aikata ta DGDSA, wanda ya kai ku ga dakatar da darakta na kamfanin Orano. Kuka shiga kamfanin Orano Maino, kuka shiga kamfanin Somaïr, kuka shiga kamfanin Cominak, Kuka yashe illahilin talhuna da kwamfutocin da ke da kwai a cikin waɗannan ma'aikatu tun da sahe har zuwa ƙarfe 7 na marece. Wai bincike kuke kuna ƙarawa ku samu ransaima. A amshi talhon wanga, a amshi ordinatar kin wanga, wai a bincika a gani da waye ke magana, wa ke bashi labari, su wane ne abokan mu'amalar shi. Bugun gaba kuna tunkafan da kuke ta yi kuna kiran AES. Nan kusa makwabciyar mu Burkina Faso, Ibe yana kira yana karawa ƙasar Chadi ta taimaka mishi da kwantanjan na sojoji 200. Ina sojoji 5,000 kai Cani da kuka ce kun kafa na rundunar AES? Bishiya ta jayo kaya, kaya ta jayo ragga. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.